اللهم آمين.
وخاتمة للسعادة.
آمين.
وألهمنا الرشاد.
اللهم آمين.
وارزقنا التقوى.
آمين.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من الذل.
آمين.
ومن الفقر إلا إليك.
آمين.
آمين.
ونعوذ بك من جهد البلاء.
آمين.
ودرك الشقاء.
آمين.
وسوء القضاء.
آمين.
وشماتة الأعداء.
آمين.
يا محول الأحوال والأهوال.
آمين.
حولها لنا إلى أحسنها.
آمين.
اللهم يا كثير النوال.
اللهم آمين.
يا خالق جميع الأفعال.
آمين.
وفقنا لنية الخير.
اللهم آمين.
في جميع الأقوال والأفعال.
آمين.
اللهم سلمنا وسلم ديننا.
اللهم آمين.
ولا تسلم وسلم إيماننا.
آمين.
اللهم أصلح لنا نيجيريا.
آمين.
اللهم أصلح لنا نيجيريا.
آمين.
أصلح بلدنا نيجيريا.
آمين.
واجعل بلدنا آمنا مطمئنا.
آمين.
وسائر البلدان.
آمين.
وآمنا في أوطاننا.
اللهم آمين.
ولا تفتنا.
آمين.
اللهم ارفع مقتك.
اللهم.
وغضبك عنا.
آمين.
ولا تؤاخذنا.
آمين.
بما فعل السفهاء منا.
آمين.
واختم لنا بحسن خاتمة.
آمين.
آمين.
والراجين.
آمين.
الذين قيل لهم.
آمين.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم.
آمين.
لا تقنطوا من رحمة الله.
آمين.
وأسكنا يا سميع يا قريب.
آمين.
جنات عدن.
آمين.
التي أعدت للمتقين.
آمين.
الذين دعوهم فيها.
آمين.
سبحانك اللهم.
آمين.
تحيتهم فيها سلام.
آمين.
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
آمين.
سر آمن الرسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
On my own behalf, on behalf of the Eminent National Chief Imam, we want to welcome you warmly this very bright morning to the residence of the Eminent National Chief Imam. Mr. Chairman, information has reached the Chief Imam that an august visitor has come to our country, and as courtesy demands, he wanted to pay a courtesy call to the National Chief Imam. And so Chief Imam is very happy. I want to thank you for your courtesies, your love, your respect, your reverence for him. And also, as I do so on his behalf, also welcome you. I know for any such visit, there must be a cause, a reason. Even when we know, we assume we do not know. It's better that we hear from you. You will tell Chief Imam why you are here this morning. By way of introduction, here, just far in front of me in the blue, is one of our uncles here. He's one of the students of the eminent National Chief Imam and also a very close advisor to the Chief Imam. It's one of our royals, Alhaji Abe Kimbe, as popularly known as that. Is one of the chiefs of the Fulani community here and a very eminent member of the Chief Imam's advisors. Next to him is Sheikh Muhammad Munuda Alfa. He's a very humble, he doesn't want me to say, but he's one of the very senior students. Yes, in front of you there. He's one of the very senior students of the eminent National Chief Imam. Directly in front of you is the protocol officer of Alhaji Abdul Latif Abdul Salam, and he is the protocol officer to the National Chief Imam. Myself, I'm the spokesperson for the National Chief Imam. We are grateful to your coming. In Ghana here, the Chief Imam is currently in our history of our country, is the most revered religious leader in our country, who is recognized as the pillar of the peace of our country. He is a peace, an icon of peace and spirituality, and wherever he moves, he has a full recognition across the religious divide. Christians and Muslims alike do accord him the greatest of respect. One of his greatest success history in the country here is that he has been the one in the forefront of all efforts to unite the country on the foundation of peace and our shared values. So everything here, both the state and the communities are all according him their respect. So that's the one I'm introducing, Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu. Having said so, In our tradition, when you meet a visitor, he says sometimes he must be under threat, something is worrying him, and he wants a place to hide. In that case, you don't keep him too long. You quickly get him a place and hide him so nothing happens to him. So if that's the case, then old man is very ready indeed. Chairman, there are some rooms here. Make sure all of you are well protected. But if you have come on the note of love, respect, and courtesy to, already you are at home. And so I will stop here and probably leave the floor. Will I come to you or come to chairman? I don't know. Oh, okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, gaisuwa ne muke kawo muku daga ofisin National Chairman na NPP. Ba saba yi ba, amma dai to mu 'yan siyasa dai aka kai wani wuri mata ke magana. Sarki sha muna gafara. Ni ne naku Hajiya Rabi Salifu, Deputy Director of Communication, NPP. Yau National Chairman na NPP ya aiko ni wai in zo in kawo muku sunanakan waɗanda yake mu da su mun ka zo. Chairman, I just introduced myself to the people of my own fathers. I said with politics, sometimes it varies. It's women that do the communications, and you have delegated me to come and do this introduction. It's indeed a great privilege, and I'm very, very privileged and honored for this opportunity, Chairman.
To, Malam, yanzu za a gwada waɗanda ke cikin wannan tawaga wanda aka zo da jagorancin shi chairman na NPP na wannan ƙasa, za ta gwada waɗanda ke cikin wannan tawaga, insha Allah. Tafadhal.
To, kamar kanda ya gwada cewa yau team biyu ne muke tafiyar da su, ko ta muke tafiya tare, ga APC na Nigeria. Shi wannan party ne wanda yake ruling party, kamar kanda NPP muke ruling party nan ga. To, zuwan abuta mun ka yi. She sun ka zo, da sun ka zo chairman ya ce a'a, duk da mun zama abu guda, mun san babanmu shi ba mai bambancin kabila ba ne. Shi mutum ne wanda ke son musulmai kuma yake son Christians. Kan da yake abin da ya dace ne mu duka mu zo nan. Shi national chairman ya kawo baki, manyan bakin da mun ka samu, ya sa hannun Chief Imam. To, na farko babanmu ne, shi ne Dr. Abdullahi Ganduje, shi ne Umar Ganduje, national chairman na APC kenan.
Takbir. Allahu Akbar.
Ina hannun dama kamar.
Malam hannu.
Hannun dama. Malam Dr. Umar Abdullahi Ganduje shine gwamna na Kano wanda ya sake kujera. Shine.
Shi ne Khadimul Islam.
Kuma malam yana ɗauke da title na Khadimul Islam daga can Nigeria.
Kuma shi ne chairman na APC.
Malam, kuma kamar da ne partin da ke gwamnati yanzu a Ghana yanzu nan, to kamar a can Najeriya ma partin da ke ɗauke da mulki APC, to shi ne national chairman su kenan, shi ne jagoran su na ƙasa gabaki ɗaya.
اللهم انصرهم.
Amin. Amin.
آمين. ولا تخذلهم.
Amin.
اللهم أكرمهم.
Amin.
ولا تهنهم.
Amin. Amin.
To, na biyu kuma ne Professor Abdulkarim Kana, National Legal Advisor to the APC kenan, na APC.
Malam, akwai Professor Abdulkarim Kana, shi kuma wanda yake shine ƙwararre da cikin lamarin dokoki, wanda ke taimaka wannan party a cibiyar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko za ka Ko za ka hannu da malam?
To, na uku.
Malam, ga hannunsa za ka.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Amin.
Amin. Amin. Amin.
Na uku kuma ne Alhaji Muhammad Garba, Chief of Staff na chairman kenan.
Akwai Alhaji Muhammad Garba, shine batun lamarin idara ne na shi chairman, komansa duka shi ke ɗauke da shi. Malam, ga hannunsa. Malam, ga hannunsa.
نصر من الله.
Amin. Amin.
ولينصرن الله من الله ينصركم.
آمين. آمين.
ولا يخذلكم.
آمين.
ويقويكم.
آمين.
To, na ƙarshe daga timin Najeriya ne, shine shi da ne na National Chief Chairman na APC.
Na'am.
Shine Alhaji Umar Abdullahi Umar.
Alhaji Umar Abdullahi Umar, shi ɗa ne shi na chairman, babban bakon da ya zo ɗansa ne na tsatso. Ina gaisuwa. Amin. Amin. Amin.
To, mu 'yan gida kuma da muka ciyo gaba muka zo da su. National Chairman mu Honorable Alhaji, nɛ mema wɔ Alhaji. Stephen Ayensu Ntim.
Ana wopɛ Sheikh.
Very humble man. Father for all.
Malam, ina nuna kai.
Malam, hannu hagu da malam.
Wanda yake na kowa.
Shi malam chairman NPP kenan na ƙasa gaba Shine shi ya kawo wannan baki.
ɗaya. Na national chairman. Kuma yana ra'ayi da aikin zango sosai.
Masha
Sosai. Ya form cikin 2020 campaign. Da shi
Ka bar National Chief Imam ya sani cewa da safen ga da muka zo nan ba komai ya zo da mu ba, alheri ne.
Malam, yaronka ne Banga Siraju ke cewa wannan tawaga da ka gani safen gaba gare ka wannan safiya, an zo ne a kulasan magana da ya san kan alheri aka zo.
Kuma wannan alherin nan duka cikin addu'an Imam ne da yake cewa kowane lokaci muna saurare cewa Allah hada zumunci tsakanin Najeriya da Ghana.
Kamar da malam ka shuɗe da yawata addu'a, kuma natija ga addu'an da ka yin nan shine ya tabbatar da ƙawance mai kyau tsakanin Ghana da Najeriya. Gashi kuma mun ya kwanta fili mun gani.
Cikin wannan addu'ar nan Allah ya sa National Chairman mu na New Patriotic Party, Stephen Ayensu Ntim, ya kai ziyara zuwa ga Najeriya.
Cikin natijan hakan ne Allah ya sababta ziyarta, shi chairman na NPP nan ƙasa gabaki ɗaya ya ɗauki kai ziyara zuwa ga Najeriya.
Cikin wannan ziyara ne Allah ya kaddara cewa ya je ya ziyarci dan uwan shi, aminin shi, wanda yake aiki ɗaya suke yi kuma makami ɗaya suke rikawa. Bambancin ne garurukan ne ya bambanta, amma makamin nan daidai ya je ziyarce shi.
Garuruka da suka bambanta tsakanin su, amma duka su aiki guda ɗaya ne. Saboda shi da ya kai ziyara Najeriya, sai ya kai ziyara zuwa ga ɗan uwansa, wanda chairman na APC kuma daga Najeriya.
Gaskiya chairman APC ya nuna ma chairman mu karamci sosai, ya kuma nuna mai mutunci.
Kamar da al'ada ya gudanar, ana girmama bako. Tafiyan da ya yi na malam, wato chairman na APC daga Najeriya, ya mutunta shi sosai, ya nuna masa karɓuwa kuma da kyau.
Ka san kuma lamari na manya wanda suke cewa in ka samu adilin mutum bai da aiki shi adalci. Cikin adalcin nan ne ya ce tun da shi ma an kawo mai ziyara, to ya cancanci shi ma ya kawo ziyara.
Malam, kamar da ka nuna mana ko da wani lokaci idan mutum ya ma nagarta, kai ma kakan rama wannan nagartan nan. Saboda haka nan kan wannan tafiya ne da aka kai wannan ziyara, irin mutunta shi da an ka yi, shi ma ce to zai zo ya rama wanga irin ziyara, abin da ya kawo shi cikin ƙasan kenan.
Cikin zuwan shi kuma National Chairman ya ce to tun da Allah ya sa ka kawo mana ziyara, al'adunmu na nan muna da National Chief Imam wanda yake shine shugaban musulmai. Amma in ka duba shugabancin shi kamar shugaban Ghana ne, don Christian da musulmai duka nashi ne. Shi sa dole na je da kai wurin, ka je ka gaishe shi, ya yi maka addu'a, wanda mu mun amince cewa addu'an malam bai taba saura baya ba. Addu'an malam yana bar ka wuce inda kake. In akwai wani matsala ne, addu'an malam yana wanke wannan matsala, ya walwale maka abin da ke cikin zuciyanka, ya sa maka alheri ciki.
Malam shi ne kuma shi chairman na NPP da ke nan da ya karɓi wannan babban bako, sai ya gan kamar yadda al'ada ya gudanar, abin da ya mafi cancanta ne ya sheko ya kawo shi nan ga saboda ya nuna shi zuwa gare ka, saboda ya san cewa wato irin naka irin karɓuwa da kake da shi a cikin ƙasa gabaki ɗaya, irin naka shugabci wanda yake mabiya addinin Musulunci da Kirista duka sun yadda suna baka girman nan, sannan kuma da sanin cewa addu'anka yana ba da natija, yana tasiri, bai saura baya. To sai ce bari ya ɗauko shi ya kawo maka wanga ziyarta, ziyarta na ban girma, ya kawo ma don kai ma ka samu saduwa da shi. Wannan shi ne abin da ya sa an ka sadu.
Shaida ce wanda za a kawo shi kuma shugaba ne na musulunci shi ma.
To shaida ce kuma shi bakon nan, babban bakon da aka zo da shi, dama shi ma shugaba ne kuma a cikin musulunci dama can.
Kuma muridi ne na ɗarikar Tijaniya.
Malam ya zo gida kenan, malam kuma muridi ne na ɗarikar Tijaniya.
Kuma wanda ke iya gwargwadon shi ya kare mutuncin ɗarikar Tijaniya.
Kuma yana da yunkuri da ɗamara wurin taimakawa da kare mutuncin ɗarikar Tijaniya.
Shi yasa shi zuwan ya bar kuma Allah ya sa albarka ciki, mun zo da farin ciki ne da murna, muna Allah Allah mu zo gida saboda ya zo ya sadu da uban shi, ya sadu da shugaban shi, ya sadu da baban shi, ɗan uwan shi, wanda yake kuma muridi ne na Tijaniya, shugaban yan Tijaniyan Ghana duka baki ɗaya.
Mun zo ne, malam sun zo nan ga cikin karsashi da jin daɗi da murna don saboda samun saduwa wanda yake kuma bako zai zo gare ka, amma kana da matsayin uba daga wurinsa ko kuma ɗan uwa, kuma wato kuma muridi kuma wanda zai zo kuma za ka yi farin ciki da shi.
Shi yasa da safen ga in kun gan mu, abin da ya zo da mu kenan, dalilin yadda aka yi muka kai gare ku kenan. Sa muna kuma rokan addu'a, malam ya yi musu addu'a. Inda suka fito nan sun hau jirgi ne, Allah ya kawo su lafiya. In kuma za su koma, jirgi na za su hau, Allah ya koma da su lafiya.
Amin, amin. Wannan khulasan magana dai, abin da ya kawo wanga saduwa namu kenan a wannan lokaci, kuma abin da ake ƙauna shine addu'an kan mai albarka, addu'a inda suka zo lafiya, in za su koma gida su koma lafiya, kuma abin da suka zo yi a nan kuma Allah kuma ya biya musu buƙata. Da wannan shine abin da ya sababta saduwa wannan lokaci.
Shi yasa mun nemi mu ji daga chairman kuma. So, Honorable Chairman, Imam,
As you speak, I will translate into.
All right. His Eminence, the Chief Imam, National Chief Imam.
Malam mai girma mai daraja National Chief Imam.
And your eminent supporters, your chiefs.
Hakan nan kuma mataimaka nan ga hadimai da nan kulawa da malam.
It's a pleasure for me to have a maiden meeting with the Chief Imam. I must admit, this is the first time I'm coming to him officially.
Malam, abin murna ne ƙwarai na jin daɗi ƙwarai da zan samu daman saduwa da kai na farko. Zan tabbatar kan cewa gaskiya ko wannan shine farkon samun saduwa da kai.
And that gives me a lot of pleasure to go into the annals of history the day that the national chairman of the New Patriotic Party visited the National Chief Imam.
Malam, zama abin murna ne kuma da za a dawwana cikin tarihi zai tabbatar kaman akwai wata ranar da yake national chairman na NPP ya kawo ziyarta ga National Chief Imam.
And this meeting came as a result of the official visit of the national chairman of the APC, ruling APC party in Nigeria.
Malam, wannan saduwa abin da ya sababta shi shine ziyartar da shi national chairman na NPP ya yi ma national chairman na APC a Nigeria.
Alhaji Ganduje.
Da Alhaji Abdullahi Umar Ganduje.
It is historic, no doubt about it.
Babu shakka wannan saduwa ko kuma wannan shiri da muka yi abu ne na tarihi mai girma.
And I'm very sure that the relationship that national chairman of the APC and the national chairman of the NPP have put together, starting from this week, is going to continue and bear fruits, very fruitful fruits for all of us.
Babu shakka wanga irin alaƙa da muka kulla a tsakanin jam'iyyu manya guda biyun nan na NPP da APC a Najeriya, sannan kuma a tsakanin zatin su guda biyu na shugabanni, zai ɗore, zai dawwama, har kuma ya fidda 'ya'ya wanda za su zama amfani ga su duka gabaki ɗaya.
And I wish, or should I say, I'm very confident that the National Chief Imam is the primary witness to this bond of cooperation that we are forging between Alhaji Ganduje and Stephen Ntim, he representing the APC and Stephen Ntim representing the New Patriotic Party.
Babu shakka malam, yau kai shaida ne cikin wanga irin alaƙa mai ƙarfi da anka kulla a tsakanin manyan ƙungiyoyi guda biyun nan na siyasa na APC a Najeriya a jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sannan kuma shi nan fuskan NPP kuma Mr. Stephen Ntim.
And I want to crave His Eminence's indulgence to continue praying for the two parties. We are both in power and in our respective countries. You should continue praying for us so that we can remain in power for a long time to come.
Abin roƙo na shine malam ka ci gaba da yi mana addu'a, party guda biyu na Najeriya, APC da na Ghana kuma na NPP ke kan mulki, Allah ya taimaka mai ba mu nasara, hakan nan kuma ya sa mu daɗe muna cikin mulki.
So we crave His indulgence to Help us cement this bond of cooperation that we have established.
Malam, muna roƙonka ka yi mana gudunmawa, ka mana taimako inda za mu kulla danƙon nan na alaka mai kyau, dangantaka mai kyau tsakanin mu guda biyun nan, ya zama kaman alakan nan ya ɗore kuma ya dawwama.
Not only between the cooperation, not only between the two political parties, but between these two great countries.
Ba malam, ba ma alakan mai kyau a tsakanin ƙungiyoyi guda biyun nan ba, amma ya zama kuma an kulla alaka mai kyau kuma tsakanin ƙasashen nan guda biyu, Ghana da Nigeria.
Now that I've been able to break the ice by coming, paying my maiden visit, I can assure him that I will continue this, what we have established today, and continue visiting him.
Malam, tun da na samu na buɗe kofan yau, na samu shigowa a farfajiya, na samu ganin ka, mun yi jiki da kai, to ƙofa ya buɗe kenan. Zan sake maimaita ziyarta a duk lokacin da muka samu dama.
And I also want to assure him that whenever he needs me on any issue, he should not hesitate to let me know.
Malam, duk lokacin da ka zo ka bukace ni da wani tashi da wani hidima, kar ka yi ƙasa a gwiwa, ka yi ƙoƙari, ba wani shakka, ka neme ni, insha Allah, ni kuma zan zo maka da hidima yadda ya kamata.
Thank you very much for the reception.
Malam, muna godiya ƙwarai matuƙa da wanga irin tarbo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Babban bakon naka yake magana yanzu ba.
الحمد لله رب العالمين. Our very important National Chief Imam, Ghana.
Waiwaya zuwa ga babban imami na National Chief Imam na Ghana gabaki ɗaya.
And my host,
Sannan kuma da wanda yake tarbe ni a bako.
The national chairman of NPP,
Wanda ke shine chairman na NPP nan Ghana.
The ruling party in Ghana.
Wanda ke party ne wanda ke cikin mulki a nan ƙasa.
Members of my entourage whom I have come here with,
Sannan su ɗan 'yan uwaye kuma da sun kai min rakiya cikin wannan tawaga.
And the important sheikh sheikh and ulama ulama.
Da ƙari ma malam na waiwaya kuma zuwa ga manyan shehunai da maluma da ke nan.
Peace be upon you all.
Malam ya ce ina mana sallama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
I will speak briefly in English, briefly in Hausa, If possible, briefly in Fulfulde.
Masha Allah. Malam ya yi magana a taƙaice, ya yi Turanci a taƙaice, ya yi Hausa malam, ko kuma zai shiga gonan ka kuma wai ko ya yi Hullanci kuma.
First of all, I would like to appreciate how we have been received and special greetings from Nigeria. In particular,
Gaisuwa mai kyau daga Nigeria, kuma godiya ga irin tarbo da an kai mana.
the In particular, greeting from the President of Nigeria,
Musamman ma gaisuwa na musamman daga shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Tinubu.
Alhaji Asiwaju Tinubu Ahmed.
Alhaji Asiwaju Tinubu Ahmed na masu wanke.
And he requested me to pass his greeting to you.
Malam wai ya roƙa a ɗauko gaisuwansa musamman a kawo zuwa gare ka.
Also, greetings from ulama in Nigeria.
Haka nan ma ke ɗauke da gaisuwa kuma daga malumma na Najeriya.
Especially the Tijaniya sect.
Musamman ma jama'an Tijjaniya da ke can Najeriya.
Which is the most popular sect in the country.
Wanda yake shine jama'an musulmi kenan mafi rinjaye kuma mafi shuhura daga cikin Najeriya.
Greetings from Zawiya, Zawiya, many, many Zawiyas in Nigeria requested me to pass their greeting to the National Chief Imam of Ghana.
Gaisuwa kuma daga zawiyoyi daban-daban, dukkansu sun nema ya zo in kawo maka gaisuwa.
Before we came to Ghana, we were told about the importance of the Chief Imam of Ghana.
Kafin ma mu iso, malam, mun samu labarinka da dama kan irin naka yunkuri da abin da kake yi.
That is why when we were requested to be here by the national chairman of NPP, we fully accepted that idea.
Saboda haka lokacin da aka nema shi babban chairman na NPP ya nema a kawo wannan ziyara, maza muka karɓi wannan shawara.
We are happy that the Chief Imam is the leader, spiritual leader, and is the one who is offering prayers for the peace and stability of the people of Ghana and the government of Ghana.
Malam, muna murna ƙwarai, muna jin daɗi ka kasance wanda yake addu'anka ne yake sababta mana samun zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin Ghana gabaki ɗaya, wanda ke Kirista duka kuma sun yarda da wannan.
The same prayer to be extended to the good people of Nigeria To the government of Nigeria, in particular to the president of Nigeria, because we are staying in peace, we are existing in peace between Christian and Muslims, and we want your prayer so that we continue to remain in peace in Nigeria.
Kuma muna neman wannan irin addu'ar da kake ma wannan ƙasa ake samun zaman lafiya, ka yi ma Najeriya kuma irin wannan, a samu zaman lafiya a tsakanin jama'an Najeriya, a tsakanin addinan Najeriya, zuwa ga gwamnatin Najeriya da dai sauran jama'a duka, a samu haɗin kai da zaman lafiya.
Thank you and God bless.
Malam, na godiya kuma Allah ya ƙara maka.
To jama'a, kamar yadda na faɗa, zan yi bayani a taƙaice a Hausa. Wannan ziyara ce ta tsakanin jam'iyya da take mulki a Najeriya zuwa ga jam'iyya da take mulki a Ghana. Kuma muka yi amfani da wannan dama mu zo gidan wannan babban limami na ƙasa na ƙasar Ghana domin mu kawo masa ziyara ta ban girma. Sannan kuma ya yi mana addu'a irin addu'ar da yake yi ta zaman lafiya a ƙasa. Sannan kuma mu nuna masa cewa zamantakewa tsakanin Najeriya da Ghana zamantakewa ce mai kyau. Zamantakewa tsakanin shugaban Najeriya da shugaban Ghana abu ne mai kyau. Sannan malamai daga Najeriya sun roƙe ni in na zo in miƙa gaisuwa ta ta musamman ga shi, wato shugaban addini na ƙasar Ghana, kamar yadda muka zo wannan gidansa. To moodiɓɓe, e mi silmini on.
Malam ya fara Fullanci.
Min ɗum ardiiɗo jam'iyyar APC e Nigeria, hanjum jam'iyya APC ɗum hanjum watta laamu e Nigeria. Kuma aduna Nigeria, moodiɓɓe Nigeria, ɓe liloyi yam, ɓe mbi to mi wari, mi yaha wuro hanko limami mo Ghana. To mi yehi mi hinna mo, to mi yehi mi toro mo o waɗana min addu'a. No on jooɗi jam e Ghana, e Nigeria ma on jooɗo jam. To hanjum waddi min kenan. Assalamu alaikum.
Allahu hokku sa'a. Allahu akbar.
Woɗi.
Shi ɗauri. Shi ɗauri. Yanzu ya gama, shi mu ɗauri.
Amin.
نصر من الله وفتح.
آمين.
اللهم أصلح لنا نيجيريا.
آمين.
آمين.
اللهم انصرنا ولا
آمين.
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 وأكرمنا ولا تهنا.
آمين.
آمين.
وأكرمهم ولا
آمين. آمين.
اللهم انصرهم.
آمين.
ولا تخذلهم.
آمين.
اللهم انصرهم.
آمين.
آمين.
إذا جاء نصر الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
ورأيت
آمين.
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 اللهم أنت أمرتنا
آمين.
آمين.
وأتنا بإجابتك.
آمين.
وقد دعوناك كما أمرتنا.
آمين.
فأجبنا كما وعدتنا.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
إنك لا تخلف سبحان ربك
آمين.
رب العزة عما يصفون.
والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.